Labaran da suka yaɗe, wato kanun labaran da suka ya mamaye jaridunmu na ƙasa kenan, wato newspaper headlines mu. Mana fa suke ɗaukar muna nauyin wannan shiri.
Of course, wannan suka doka mun shiri na newspaper headlines mu shine Jamila Homes. Jamila Homes kuma su they always let us understand kama ya zo shani furnitures, ya zo furniture, ya zo kujeru, in terms of kowane ya sunan shi, whatever occasion it is, in the bedroom ne, in the dining set ne, In the cabinet ne, in the kujeru ne, for luxurious and abinga contemporary ko Versace suna da Oh, wannan sunan nan da ke mini.
dining set. Versace Royal. Windsor, Windsor, Windsor craftsmanship.
Oh, Windsor. Da ba na ce dan hada ce abubuwan su ba.
A English na da girma ne.
Is that Jamila Homes suke kamo na all these abin suke kamo wanga segment na newspaper review wai Jamila Homes is signature business at house for most luxurious antique contemporary furniture. Sannan kuma ƙarshen na shi nake son shi fa sosai wai Windsor chairs with one of the largest choices of genuine Abiga, Regency and Victorian dining furniture that once stood for England's finest craftsmanship, renowned across the world for its luxurious detailed furniture alongside a brilliant blend of Italian contemporary Versace royal sets in absolute elegance. Yasa ezo Jamila Homes, ezo kujeru. Oh, shi ka shiga Jamila Homes. The most important thing ke dai 0205555525. Wannan WhatsApp lines kenan, 0205555525. Just send musu hi. Sai musu su turo muka hotunan su na suke da shi daga wurin. They will send you all the pictures and you will love it. Sannan kuma ka je www.jamilahomes.com ka samu all the information you need over there. Kuma kira su 0302 437228. Jamila Homes kenan, suna 13 Westland Boulevard. Yawanci in aka ce abin ga 13 Westland Boulevard, ke da kurun da kasan Kiseman. Kisaman, in ka bi wani curve na kamar da ka a Malcolm ne ke wurin na, they are just closer to the Malcolm daga Kisaman. Kaka wurin na kagan Jamila Homes office su babba daga wurin na. Get all the furnitures that you want. Jamila Homes is the best when it comes to authenticity in terms of furnitures, luxurious today, Jamila Homes. So quickly, shi mun duba what we have on our newspapers this morning. A hannuna ina da ke da Daily Guide.
Another Lakeside kuma suke ɗaukan nauyi kuma da Lakeside, da Lakeside kuma su ma suna wanda ke neman ya shiga university, Lakeside suna da courses kamar business administration, option in accounting, marketing, human resource da banking and finance. Suna yin BSc civil engineering, suna yin BSc computer science and BA in Arabic language education. Kuma suna offer diploma courses a business admin, computer science da kuma engineering. Lakeside University zaka same su a nan Lakeside Estate kenan, after the police station na heading towards, an ka je gaba kaɗan zaka hango Lakeside University, suna wurin nan. Yanzu haka suna karɓan admission haka yadda ake magana as is ongoing, suna apply, suna karɓan admission. In kana son ka apply, zaka iya zuwa yanan gizon su www.lucg.edu.gh ko kuma zaka iya kiran 030 932 887 ko kuma 0542 671474. Lakeside University College, learn here and lead everywhere. So Manaf.
They learn here and lead everywhere. Shi mu je straight. Let's learn from the newspapers and lead the nation rightfully yadda ya kamata. So the Daily Guide this morning, to abin ga 23rd January 2023, suka kawo wanga zantutuka to where COVID blows 11.75 billion Ghana cedi. An samu cikin labaran nan daga page 3. Shi yanayin na ya sunan shi abin ga aka kawo report abin da shi aka samu cikin COVID-19 da yadda aka spend kuɗin da wasu kuɗaɗen da ke wurin su wasu companies ne kamaci gwamnati ya je ya karɓi ya so a samu wannan kuɗin na dukkanin su yana kan ya sunan shi page 3 na Daily Guide. Sannan kuma wai government cuts spending to bone, cewa kama muna spend too much, Muna gwamnati na gwada kamar expenditure ya yi so high, even beyond taxes na muke samu. Shi sa an ka cut wasu expenditures down to the bone, cewa kamar an cleanse su, ana son a reduce expenditures mu ya zo kasa. Shi Ofori-Atta, minister na kuɗi, ya kawo wanga zance. Mun samu cikin labarin nan kan page 3 kan Daily Guide. Sannan kuma wai GIPC host Africa Maiden Investment. Wannan na shi ba wani issue a gaba ne. Na san shugaban kasa ya, I mean, he's the main guest for that abinga shi wannan investment program. Sannan kuma wai NAFCO fingered in 40.8 million Ghana cedi over invoicing. Shi kuma yana cikin shi issue about COVID blues na an ka yi. Shi ma shi wannan company na su kuma akwai kuɗin da ke wurin su. Shi ya sunan shi attorney general, ya sunan shi, suka kawo cewa ba attorney general ba ne, ya sunan shi, auditor general, sorry, Ya kawo wannan zance cewa kamar shi wannan company na kamata na kwani kuɗin da ke wurin su ne kuma su mayar da kwani kuɗin su ba shi accounting auditor general kenan.
Auditor General.
Sannan kuma wai abin ga routing students damage cars, REGSEC shut school down. Shi wani school ne da ke Ashanti Region suka zana exams na aka zana exams nan, wai result na suka samu na ba su dace wani result na ba. To shi ku yankuri ku tambaya ya an ka yi, ban sani ba ko cice ke zana exams ba. To students nan sun doki sun sa law in their own hands, an shiga cikin school na, wai school na ya kama war zone ne, in ba don police ne sun shiga wani issue. Wai sa REGSEC su suka kawo cewa kama a shut school na down saboda school is not in appropriate condition a ya gwada ma yaran na abu. Shi sa front page in Daily Guide da safin ga kenan.
Sannan bayan Daily Guide za mu je mu duba da Daily Graphic, truth and accuracy every day. Front page in Daily Graphic, wai Obetsebi Lamptey exchange progressing steadily. An samu ƙarin labari a page 34 na da Daily Graphic. Shi hanyar da muke son ake yin shi daga Obetsebi Circle kenan, hanyar zuwa Buso kan zuwa Sabon Zango, Korle Bu duka ana gyarawa, wai is progressing steadily kenan. Sannan kuma kan da Daily Graphic, ensuring success of debt exchange program, government engagement, cooperation way to go, in ji Attorney General. Wai ya kamata a zauna a tattauna da waɗanda abin ya shafe su saboda a samu ci gaba, ka a samu wani matsaloli daga baya. Ya kamata a zauna wai a tattauna da waɗannan mutane, in ji shi Attorney General na Ghana kenan. Sannan first ever tax appeal board constituted, shi ma za a samu ƙarin labari a page 16 na The Daily Graphic. Sannan kuma wannan dai a big blow ne da ya faru magana Lepowura Alhaji Jawula, LMD Jawula, Allah ya mishi rasuwa daga kasan USA. Allah ya da yau za a bisa shi daga USA kuma. Sannan wai an yi funeral na addu'a nan daga family house su a New Town kenan za a yi. Wani yasa muna yi ma jaje, muna kai wa wato iyali duka jaje da mutanen Ghana duka. Allah ya mishi rahama, ya sa ya huta. Lepowura LMD Jawula kenan, musa shine former GFA president kenan, kuma yana member ne na NPP. Yasa it's a big loss to the country. Yasa next one kuma za mu duba.
Shi mu Duba Ghanaian Times, the most authoritative newspaper, da safin nan 23rd January 2023. Ghanaian Times wai child streetism suit, wai child rights Attorney General, which is AG, clash at Supreme Court, cewa kamar shi ya zo hakkin yaro ko yara na wanda suke hanya ana safar da suka hanya na shi sa and shi a non governmental agency ne, organization actually, su da Attorney General suka kawo wanga report cewa kuma ana so a fidda shi wannan yaran nan from the street. Shi sa an samu cikin labaran nan page 12 kan Ghanaian Times da safin nan. Sannan kuma ga hoto shi ex GFA boss Alhaji Jawula laid to rest kenan. Samu cikin labaran na kan page 23 kamar na Salma ta gabatar kan gani abin ga Daily Graphic kenan. Sannan wai killer of Cape Coast dancehall artist to die by hanging. Shi issue ga 3 years ago ne. Wani abin ga sunan shi ni rapper gani na fi wan oh namu ya fi wanganga, oh namu ya fi wanganga. Maimako Americans ana use wannan nan ana samun kuɗi da shi. In ka fi ne rap, in ka fi ne waƙa, sha create stage a aje ku, sha abin ga a aje gate A aje gate ku zo ku biya ku duba, okay, cikin rappers na wane ne Ya zama kwararre.
Grace battle.
Amma mu namu dai wai ne bai shi ya ce kama a wanga fuwa ne, wanga fuwa ne, kawai shi fasa kwalba shi soke shi. To shi wannan yayi ya kawo wannan hari kan wannan shi dancehall artist nan da kashe shi by hanging kenan. An samu cikin labaran na kan page 3. Sannan wasu students of Krobea Asante Technical, na kawo wani labaran na kan abin ga ya sunan shi Daily Guide already, Cewa kamar sun je su vandalize properties na ke cikin school, lorika na ke cikin school na ma an jujjuye shi, lorika teachers an faffasa shi.
Guide.
Ba sauƙi ba ne kamar na faɗi, ban san ko teachers ke zana exam ko yaran na ke zana exam. Sai sa cikin labaran da dukan same shi kan page 3 kan Ghanaian Times da safin nan kenan.
Yanzu za mu je mu duba the Ghanaian Publisher. The Ghanaian Publisher, when NPP prioritizes private sector growth, the NG General Secretary reassures organized group. Za a samu shi wani ƙarin labari shi ma a page 3 na the Ghanaian Publisher. Ga Justin Kodua Frimpong, shine General Secretary na NPP, ga hoton shi a front page. Sannan kuma debt restructuring, Christian Council calls for suspension deadline. Sannan kuma Maltese Minister of Foreign Affairs and Trade visits NLA, National Lottery Authority kenan. Ga bossin su Sammi Awuku da shi Maltese Foreign Minister and Affairs suka visit juna. Ga shi wurin kenan muke gani duka abin da ke kan the Ghanaian Publisher kenan. Next one da za mu duba.
Okay, shi mun duba Daily Post da safin nan. Let's look at Daily Post. Shi ma sun kawo batun shi COVID-19 issue nan dai na wurin na Auditor General ya yi zantutuka with COVID-19, where we can't validate 37.6 million Ghana cedi bill for free water. Auditor General ya kawo cewa kamar shi muna tunawa kamar muka shiga cikin COVID era, shugaban kasa da gwamnatin shi an zo an ce muna wai da ba mu free water, free electricity. To dangane batun shi ruwan nan, wai ba validate shi 3.6 million Ghana cedi bill na aka dora aka ba mu free water, wai ba validating cewa kamar ba ya authenticating shi inda kuɗi ne yake, ba ya validate kuɗi ne. Shi sa Auditor General ya kawo wannan issue na. Kuma wai Vena, okay, shi donation na an ka yi kenan. To Allah saka musu da alkhairi. Where your reckless government spent 10 billion Ghana cedi on unrelated COVID-19 issues. Shi NDC MP slammed Akufo-Addo. Shi member of parliament na abinga Builsa South kenan, Dr. Clement Bulsa.
Bulsa ko? Bulsa, Bulsa South.
Okay, Bulsa. Yeah. Bulsa. Thank you so much. Bulsa South kenan. Dr. Clement Apaak ya kawo wannan zance cewa kamar reckless government spend ya NPP, gwamnati NPP ya spend recklessly 10 million, 10 billion Ghana cedi on unrelated COVID-19 issues. Shi sa shi ma ya kawo zantutukan shi kenan. Daily Post da safin nan su kawo wanga zance.
All right, so I think bari dai mu duba sauran dai batun rasuwan LMD Jalo da yaran da suka vandalize shi ya cici ya mamaye jaridunmu na cikin gida.
vandalize
Another issue kuma da is not on the front page. Shi a Apiace ko ya ke kiran wannan wurin nan da aka bomb blast, aka explosion da ya faru last year. And kaman weekend, either Friday ne, one year anniversary, yanzu ake rebuild garin nan dai ake rebuilding from the scratch. So she lawyer su, lawyer victims nan, wai har yanzu one year kenan ba release police report, ba release abin da ya cause report. Ai an create committee, aka yi investigations, har yanzu ba bashi wannan report nan da aka yi ba, which is very bad. Yanzu ya kuma ba ma shi kaɗai ma ba, ya kamata ma da irin wani a release shi to the media, a san abin da ya faru, yadda za a ɗauki mataki saboda kai irin shi sake faruwa. Haka muna gani ba first time kenan, abubuwa da dama na faruwa garin nan. An yi a set up committee, a yi shi a rasa a ki bada findings in committee nan, shi bari aikin yayi basa, ana nan kuma same thing ya koma ya zo ya faru. Sai na yi sure kamar tun lokacin su May 9 disaster da su abubuwan duka wayannan committee a yi, ba a samu, ba a jin kamar ga abin da ya faru. No June wanda ya faru kuma na circle na shi ma da aka set up committee aka yi. So what is the essence of setting up committee in ba za ku bari a ga findings na mabare a san yadda za a yi avert irin wayannan disasters in the future? Gashi wanga is a very big thing, kuma ya bari an limelight ya zo kan Ghana kan wanga abu da ya faru because it's mining related. And kuma Ghana mun san kuma we produce a lot of gold.
Yanzu, what do we expect the international world to say? The international community, kamar kun set up committee, kun yi, ba ga findings na ba. So me amfani shi an zauna a yi, aka karɓi sitting allowance, a bada per diem da menene menene, amma in the end a rasa abin da ake ciki?
Committee da ya set up committee da yawa, na set up committee da yawa. I mean, Selma, and it's just amazing, kama da ka faɗi, ƙarshe shurun kama shuka dusa, in ji wani.
One year, one year, mutane sun mutu, kamar 20 something mutane suka mutu, over 50 people sun ji ciwo sosai, gidajen mutane sun destroy, she ku kasa kawo report. It's sad.
The report has always been like that. Ƙarshe that they set a committee just for us to feel kama they are concerned afterwards, and that is it. Amma quickly, kamin mu bari Malam Fari ya shigo, ga wani daily abin ga Dispatch ya kawo wani zance wa Ashanti and Greater Accra NPP chairman call for early flag bearer elections. So kawo hotuna, akwai hotuna ba su cikin. I wonder why, but anyway, ga hoto Dr. Abinga Bawumia daga wurin vice president, ga abinga Assin abinga Central
Henry Kennedy Agyapong.
Agyapong, sannan kuma ga former trade minister Alan Kyerematen, sannan Mr. Joe Ghartey kuma na wurin nan, sannan ga shi nan Mr. Boakye abinga Agyarko kuma na wurin nan.
Boakye Agyarko.
So these are new faces now. I don't know, these are kind of like of the ones that we know, wanda muka san kamar sun Yes.
Sun express interest.
So ga shi nan dai an kawo cewa kamar a yi quickly su fara su yi election flag bearership na as soon as possible, saboda a zaɓe wannan
ya dace ko zai tsaya ma.
Ya so a yi asar da mishi a ba jama'a su san kamar okay, wani kaza dai muna abin ga dai sai a tutan ya sunan shi NPP, saboda a yi a san shi, a selling shi out as quick as possible.
NPP.
So Ashanti Region and Greater Accra NPP chairman suka kawo wanga zantuka. Malam Fari, ko lafiya? COVID-19 kuɗi nawa ka samu cikin COVID-19? Kuɗi nawa ka samu?
Mu an san mu.
Hey, mana ga magana ka je ka tono ga mu na ka samu ko na ka ga daylight ma bare gari bare mu samu ciki.
Mu ba san mu ba.
Ko na gode kamar kana ke da abin ga Daily Guide. Na gode su ka kuma kana ke da Daily Guide. I know you went through, you saw the amount of money na ke yawo ciki. Some of the money na Selma. Ah, ah.
Ni ban so na magana don ban ya takaici na kama ni.
God.
Billions oh. Not millions, Billions.
The figures? The figures? Oh.
Over unrelated COVID issues aka spend kai. Malam Fari, an ce wai an baka wani kai ba.
Ban ce wo, na tambaye shi ne. Sai magana ko.
Tambaya ni ma nake mishi, an ce an baka.
Well, Ban sama report da ya zo na sun je sun dai an dai lissafa inda kuɗi ya zo da abin da aka yi da kuɗin ne. Apart from na story ya sunan shi wanda ke kan Daily Graphic, Daily Guide. Where's the Daily Guide?
Daily Guide.
Yana
Amma duba issue about Yes.
Na NAFCO. NAFCO nan da aka ce over invoicing ya zo cikin nan. I don't think issues yanda aka yi da kuɗin COVID-19 da I think that gwamnati ya gaya nashi. In ba ka amince da wanda gwamnati ya gaya ban, kana da wani different figure shi ka
Sai ka kawo.
The reason why it is difficult for an independent This thing mai shi ya zamna shi ma ya lissafa nashi ne, kuɗin hannun gwamnati ya shigo, kuma kuɗin nan wani an yi shi tallafi ne aka ba mutane, ko ba aka ba.
body.
Accounting for wannan kuɗin nan, kai ka ce da in dai kai ba ka ciki da ka zamna ka ce da aka lisa yana da biya. I understand. So unless of course sai wani na da wani other figure yake shi Da mu sani ba, shi kawo muna.
Figure da ba mu sani ba.
But then ka duba report nan, sun report nan da aka kawo, an yi shi ne kan kuɗin da an ka kashe. An ce COVID blows 11.751 billion. Kuɗin da an ka kashe ne aka wanga da kuɗin da aka kashe shi, aka kuma duba wani kuɗi aka samu. So in ka shiga cikin report ya gwada ma kuɗin da Funds da ya shigo, wato kuɗaɗen da ya shigo, ya gwada ma kuɗin da World Bank suka bamu, kuɗin da IMF suka bamu, kuɗi ma da mun ka samu kan bonds na gwamnati da an ka release, da kuma ma taimako da individual sun ka babbaye, ADB fund da sun ka wanga towards COVID-19, European Union funds da suka wanga sa, inda kuɗaɗen ya fito da kuɗi da aka samu da kuɗi da aka kashe. Wasu kuɗin an doki ne an ka sa cikin budget ɗinmu, aka taimaki, like, how do I put it, aka cushion
tattalin wa arzikinmu.
Budget mu. Wani kuma an doki ne an ka support mutane, kamar yadda muka gani lokacin COVID-19, abincin da aka dafa, ko ka amince da yadda an ka yi abin ko baka amince da yadda an ka yi abin,
Hot meals. Baka amince
An ba da abinci.
an yi. Shi yasa an kai kana da wani different figure.
Kawo magana.
Gwamnati ya ce ya ciyar da mutane kaza, na ciyar da mutane 500,000, na ciyar da mutane 1 million, kuɗi haka na use na ciyar da mutane. Shi ka ce a baka amince da shi, shi ka kawo muna kai naka nawa ne wurin nan dai barazam na a yi a tattauna yadda ya kamata.
Kuma baya yi
Amma ba ya bai kamaci a wulga allegations ba.
Allegations ba.
I think one observation da Public Accounts Committee suka yi kenan kan yadda kuɗin da ya shigo na COVID-19 da yadda an ka kashe. Suka ce da suka duba kuɗin da ya shigo, yadda an ka kashe shin, wani kuɗin na nan an doki an support budget mu ne, wani kuɗin kuma na nan an doki wani na wasu magunguna da an ka sai PP ya PPAs, PPA kits da aka sisse da kuma abinci da aka daddafa aka babba mutane, duka na ciki aka ya haɗu aka kashe wannan kuɗi 11.751 billion.
PPE kits. PPA
Mun san finance minister wani lokacin baya ya zo parliament, ya zo ma ya yi wannan magana inda opposition suka yi wannan discussion, ka yi shi into perspective.
In details.
But as it stands now, they've showed us where the monies came from and how they spent the money. So if you have any other figure that you think shi ka kawo Kawai sha wanga magana guda kuma da dan yi ne shi na spending mu da Ofori-Atta yake.
Bring it up on the discussion.
One of the things na mutane ke gayawa ne, yanzu gwamnati na neman kuɗi. Hanyoyin da gwamnati ke neman kuɗin kuma wani ne shi debt exchange program da aka kawo da mutane da yawa, ya shafi mutane da yawa, suke kuka cewa wasu ma ba su yadda gwamnati ya yi haka.
Exchange,
Yanzu dai muka ga finance minister ya je ya zamna da wa'anda abin da ya shafi, ake tattaunawa da su. Wasu sun ce it's kai ya kamace ka zamna da shi, ka tattauna da shi, bai cika doki ƙarfin ka wai don kai ne gwamnati, an doki mulkin ƙasa an sa hannunka, kai ke da iko, shi sa za ka yi abin da ka ga dama ne.
Ka ga dama.
Ya kamaci ka zamna da mutane da dai da su bond holders, ka zamna da su su amince kama a wannan abu wani mataki ne da gwamnati zai doki da zai kama mutanen Ghana duk nasuwa. Shi yasa idan sun ka amince tukunan ka ci gaba da yi, ba za ka fara yin abin ba ne tukunan mutane suka ce a ba mu yadda, tukunan ka zo ka zamna da su ba. Mun gan wannan mataki, ɗaya daga cikin waɗanda suke cewa ba su yaddan da waɗanda suke criticize wannan policy ko wannan mataki na gwamnati ne, suke cewa kama akwai anya daban-daban da gwamnati zai bi ya yi mai ya ƙare kuɗinmu, kuɗin ƙasa, wato ya save kuɗin ƙasa. Shine ɗaya, in ka rage expenditure. Mun san akwai expenses da dama da gwamnati ke yi, in ka zamna kai tunanin shi bai ba hankali.
Hankali bai doka.
Hankali bai doka. Ci dan yi shi a Hausa gaba ɗaya. Hankali bai doka. For instance, akwai wasu offices da gwamnati ya kawo in the government's attempts to implement a certain program or policy da kake ga duplications ne. Waɗannan duka suna ciki yake kara expenditures na gwamnati, not to talk of the size of the government, wanda yau muka samu waɗanda ma sun ka show face su, sun ka nuna huskan su cewa kama suna son ma a ba su dama su riƙa tutan shi party na NPP. Some of Joe Ghartey ya ce in ya zo ya appoint only 60 ministers. So that should tell you kama it's a concern. So Size of government na ciki. Ofori-Atta na ce muna wai mu visit ministries, the departments. When we go there, mun je mu gan kamar lalle gwamnati yana in the story. 2022, the government suspended roughly 20% of the budgeted expenditure for the year towards its fiscal consolidation agenda. Shi wannan fiscal consolidation agenda na gwamnati tabbas abu ne mai kyau, amma da ka yi shi, do it in good faith. Ta kan ya da ka yi shi in good faith? Wasu mu na kira cewa kama akwai wasu department da wasu offices da an ka kakkafa na implement wasu government program da policies da bai kamaci a kakkafa su ba. Duplication ne. Wani abu kamar free SHS secretariat, in ka kafa, ka kafa ne ka doki mutane su yi aiki kuma ka biya su, ko ba haka ba? Kafa shin ma da kanshi ma da kuɗi da ka yi, ko ba haka ba? Kowane shekara akwai kuɗin da ka ɗauki ka ba su cikin budget. Ka doki office, shi office secretariat na one district one factory secretariat, one district one dam. All of these things, they are duplications, because in ka ce one district one dam, one village one dam, it should fall under agric ministry. Ya kamace fall under agric ministry because irrigation projects da yi ya taimaki noma. Ka doki 1D 1D 1 F, it should fall under the Ministry of Trade and Agri Trade and Industry, where you don't necessarily have to ka set up another agency, because cikin ministry na akwai waɗanda suke wannan aiki.
Trade and Industry.
Ka doki free SHS ɗin da aka yi secretariat aka gaji taki da ka ɗauki da zai kawo musu masuwa, ya kamaci kai kuma mu ga ka yi kama su. Amma yau mutanen Ghana muna gani dai ne manya na siyasa da aka ba su mulkin kasa sun ka samu dama na mulki, suna wani privilege positions, su daɗi suke ji.
Suke ji abin da suka dama suke yi.
Daɗi suke ji. Ba mu ji wani ya ce saboda matsala da muke ciki na tattalin arzikin kasa da ya kamace a masa wuyan ni da ke wani kuɗinmu da mun je mun yi wani investment mu, muna neman riba ya zo ciki, mu kuma mu doki mu kakkama kanmu mu bari saboda gwamnati ya samu kuɗi ya ci gaba da lamarin kasa. Ba mu ji gwamnati ya ce kaman ex gratia ya cancel ba saboda wannan. Ba mu ji akwai ababa da yawa muka zamna nan muka ce da mu ga mu gaya. Ba mu ji gwamnati ya ce kaman fuel da ake ba ministers suna amfani da shi,
Dare ya yi muna.
Su sai abin su.
Suna jan motoci, manyan motoci V8 cikin birni. Bature bai yi V8 kana jan shi cikin birni ba ne, ya yi shi for the highways ne. Amma kaga ana ja don ba shi ke sai mai ba, kuma kuɗin shi da ake biya, kuɗin biyan shi ya fi kuɗin ka yawa. Shi yasa waɗannan abu duka muna kallo, mu muna gani as mutanen kasa. Shi yasa an ka ce muna ni masu kaina ba kuɗin gwamnati ba, gwamnati ya ban kuɗin mu, investment na ne. Kai ke sayar bondin ka, na je na sai saboda in samu riba kai. Shi yasa kai na naka ciki, sai dai nin amince taba kuɗi na. Yasa in dai na ka taba kuɗi na, kuɗin da ya zama nawa, wai don ka samu wani space ka iya ka tafiyar da lamarin kasa, ya kamaci kai kuma ga kana masuwa. Wani irin masuwa kake dan ga kana yi? Gan yanzu kana jan motan ka ba air condition ciki. Eh mana, ai mai kake sha, mai nan ni da kai ke biya.
Yana regulate wannan.
Expenditure shi duka na cike ke ban expenses na zuwa bisa. Gan kana jan motanka ba air condition ciki. Karya nake yi?
No, you're right.
Kana jan motanka ba air condition ciki, wani allowances da bai da amfani an shashare duka.
Amma an fara da
In gama kuɗin da ake biyan kama a salarin ka an rage. You get my point?
Ko ba kara pay from now to kamar next year ko?
At the end of the day, ni da kai dai shafi.
Pocket mu is our
Yanzu haka nesosi sun kare school,
Maganan ga.
Suna gida. Wayanda suka kare since 2020 suna gida, ba doke su aiki ba, ko ba haka ba? Duka wai don a samu wani space ya so a tafiyar da tattalin arzikin kasa yadda ya kamata. Da manya da su, the majority of the money enter in their pocket. We don't see them sacrifice, do any sacrifices.
They want to enjoy, live like Arabian kings and queens, So that we will suffer, and they will come and tell us that the government cut spending to the bone.
And queens.
No.
The spending you are cutting to the bone is only affecting the ordinary person.
Kullum.
No, wait. Mu je ministry side.
Mu je mu yi mai.
Wani spending aka cut? Ku tambaye ni, wani spending aka cut to the bone?
Haircut da aka ce na ba mu zai affect mu ba.
The Haircut da ake yin with debt exchange program, It is going to affect the ordinary person.
Exchange program. Har pensioners ma.
Wanda ya aiki ya kare, pensioner yake neman wani kuɗin shi ya yi amfani da shi dai affect.
Pensioners duka.
Bari sa ku da Wanda ya ji haircut da wai to ya tun yau da ni da wurin baba ban zuwa baba kuma.
Na biyu. To, bai huta ba.
Yes, sir, government does haircut.
Na biyu, waɗanda an ka ce ba dokan aiki da ya kamaci a doke su aiki, suke yawo yawo ba aiki, su yake affect. Shi minista, kun ji gwamnati ya ce saboda matsala da muke ciki na tattalin arzikin kasa na rage number of ministers.
Ba mu da
Wannan ne bai yi. Wannan ka san wannan magana, Malam Fari, an yi maganan shi, an yi maganan shi, an yi maganan shi. The government seems to be insensitive about this issue.
No, We hear.
An yi magana, aka ce, okay, you are trying to cut expenditure. First, start from your own backyard.
Start from home. Start from home.
Inda kai ya ka fara daga backyard ɗinka, in ka ce zaka kawo mu mutane ma, we won't say anything, we understand kamar aiki ake yi.
Idan muka maida Idan muka maida siyasan mu fajen ba masu keta dama su yi ma mutane keta, abinda za mu ta gani kenan. Wannan faje da mun ka ba su, a'a, bani use word nan, wannan dandali da mun ka ba su, mun ba su ne wai don mu mun rena kanmu.
Platform.
Eh, abin da ke ciki kenan, mun rena kanmu ne. Sabida mun rena kanmu, ba mu san mutuncin shi annin mun ga da muke use muna vote ba. Mun bar yanzu siyasa mugayen mutane zalla ke ciki, mutane da ba su jin tausayin talaka suke siyasa. An kori mutanen kirki duka cikin siyasa, ya saura mugaye masu zwari, masu haɗama su ya saura.
Zalunci.
Shi yasa in wani abu da ya taba su nan da nan, shi su kawo wani shiri. Shirin da za su kawo na a'a, su zai bar su ci gaba da jin daɗin su, she mu mu wahala.
Da wahala.
Na yi batun yan nurses. Yau graduate ya kare, well, you start your own job. This place is a jungle. You can't start your own job.
So entrepreneurship will humble you.
Suna zuwa. Nurses.
Me ke No, wani program ko
Start their own
Ba Malam Fari.
policy ke gana mun ga da ke encourage entrepreneurship.
Wannan ma ba da nurses suke ba, ba da nurses suke ba. Su nurses, kasan su professionals.
Even with the nurses, you have some of them saying it.
Mu da mu muke yin social courses sun gane da mu ake ce create your own job.
No, okay, Salma.
Do you know that yanzu conversation da ke zuwa ne, even the nurses yara ka je yara, why do you put all your eggs in one basket?
They should create their own jobs.
One basket.
Ha.
Ya kamata kana koyi nurses nan ka nemi wani course daban kuma ka yi, sabon gwamnati bai doke ka ba ka
Really?
Yeah,
So haka su za su biya maka school fees ko dai-
telling you. They are encouraging nurses to even be entrepreneurs, and I'm telling you, mu environment mu, yanayi na kasan mu, wani iri me ke ciki yake encourage
Enabling ma.
Well, in yau An ce ma nurses they should do other side job.
entrepreneurship.
And mu dai
They should engage into entrepreneurship. Me dai bari abin ga nurses su samu hanyar su shiga hospital su suna aikin nan with a sound mind.
To, well, we are still waiting for the government because bai da kafada da ƙarfi da dai doke su wai dai shiga cikin wani agreement with the UK government.
With a sound mind.
A yi that exchange thing.
And then there is siyan kasan kasa ba ba.
su bayi kuɗi a doke su Aje da su. Muna jira mu gani. One other story da nake so in taba shi quickly, Wai mai yiwa this week mun gan shi oil da aka kawo an sa cikin market ya so mai yiwa Mai yiwa kuɗin mai ya je ya je kasa.
Quickly, eh. Oil for gold. And gold for oil for gold. Ya zo kasa ko.
Kamar I will repeat this thing.
To, Allah ya sa.
I will say that yadda muke son manyan kasa su kenan, they should think outside of the box, but then ba fara ba as to whether ya yi successful ko bai yi successful, ko kuwa ya yi sustainable ko bai yi sustainable.
Sustainability.
It's a topic for us to discuss another day.
But we hope for the best.
Wannan shi mun jira mu gan yanda abin da ya tafiyar da ba irin abu haka muke son manyan kasa suna yi. Idan muka shiga cikin matsala, Ana neman solution. Sha think wani wanga ya zo outside of the box, yana baka ta kan wannan a ce Bawumia ya yi ƙoƙari.
Ya ƙoƙari. And then aside that kuma akwai wasu fight na aka aje wai based on galamsey fight. Wani kuma mun zo mu duba shi later ba. Jama'a, 0553683010, 0555798020, phone lines mu kenan. Mun activate phone lines mu kamar yadda muka saba kullum muna faɗi. Bai kamata a ce muna repeat abin, amma to mutum da mai mantuwa ne, za mu repeat cewa kamar idan ka kira ko ka kira TV setting na, will ask you ka yi hankuri, low volume TV setting na, just yi magana kan phone na so mu ji ka. Amma kana so ka ji ka kan TV, ka ji ka kan phone, muna use abin ga earphones and all that na yana kawo mana matsala, muna samun feedback. Isa yi hankuri, wannan muka samu feedback mun just catch ka off the line. Shi sa ku yi hankuri, ba mu so mun wannan za tuka nan kuma clean, open, ba zagi, ba komai, objective points and making it simple and smart. 60 seconds, we are done. So mu yi mu doki next caller. 0553683010, 0555798020. Mu activate phone lines mu kenan. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwalaya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
Ya kuke, ya aiki?
A lafiya lumma. Ya kike?
Sakaran jiya kun bar ciki na yayi ciwo fa, na yi fushi.
Me zo?
Eh, batun ba me zai magana ranar ban samu call ba, ba doka. Amma ba damuwa, bari in bar wannan.
Na'am.
Yau batun da kuka yi na yan parliament na yi min dada, batun Bawumiyan nan zan doko, amma na ajiye wannan.
To, mun gode.
Maganan ku gaskiya ne, manyan kasan gan da suke son su riƙa kuɗin yan pension, biyan mu da yan wayen mu.
Na'am.
Kamar da ake biyan su manyan kuɗin nan. Gwada mini in dai suna so su ce kuɗin watan su biyu a ɗauki a gyara kasa.
Na'am.
Su ce sun yafe. Yau ba su biyan light, ba su biyan komi. Shi Ofori-Atta an aiko kuɗi, interest da yake so na ya bar cirewa. Ai saboda shi bai sauka yana son na ya ya zai fitar ribar na ya fice. Mu sun kwashe wawaye, komai suka faɗi. Ba mu aje politics mu ce a ba mu yadda. Ni NDC, NPP, shan na ba ki ayi daga baya zai dame mu. Na ka taɓa yin wannan. Su kuɗin su da suka ɓoye, baba na kaga kuɗin nan ka su ba. Sun yi wannan. Suna rena mu kamar da wanda ce mu muka rena kanmu. Kuma gaskiya in ta power ya baka bai san ka ba. Yana kuma kai banza ne.
Haka nan.
Su ajiye lori kansu, su ce kuɗin watan su biyu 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 da NDC da NPP. A yafe a gyara kasa mu gani mu yadda. Sun ma shan wa aka bar naka taɓa yin wannan, su abin da suke so, su na su yan to biya. Sun san muka zuwa he he mun ƙyale saboda shi. Amma yanzu da na ya za ka saka na fushi da biyar ba ta da ji kwaro na ba. Batun musulman nan kullum suna zagi mu, shi ya dame ni, amma daga baya mun kawo, na gode.
Ba laifi, ba laifi, Hajiya.
Kuma sai mu hawiya. Batun kenan.
Mun gode.
Na gode, Allah ya kiyaye ku. To muna na ba mu ji, mu kuma muna batun kwali za mu.
60 seconds, 0553683010. Jama'a ku san cewa kamar phone na iya zo ba muke da calls ba. Yeah, automatically ne ina shiga na doki shi sa ba wai kamar muna ga call na iso mu cire ido ko kuwa mu decide kamar call na ba mu doka ba. A ba haka ba ne nan ga. Muna da call kowa saboda kowa ya samu dama zama mu nan ga so da ku ne. Shi sa idan ku kira ya kamata mu ansa call ku. Isa.
Munafukan.
Hello. Alhaji Babawo. Babawo, salamu alaikum.
Munafukan. Malam Fari one. Hajiya Salma Wandago ko Wandago ne.
Bandawo,
Bandawo, Bandawo, don Allah in baka Musa ga su fushi da kai.
Akwai Wandago kuma.
Zai shi Wandago.
Eh, Bandawo kenan. To yanzu yau na ga kana Kumasi ko kana Accra?
A gaskiya na Allah ina Kumasi. Gaskiya ina Kumasi. Ina Kumasi.
Wani gwa kake yanzu haka ganga, wani gwa kake?
Eh, yanzu haka ga ina babu nan ba.
Ah, of course. Alhaji Baba.
Mun ji wurin yayi zafi.
Ka san babban malamin mu Allah ya mai rasuwa. Malam Fari, ba mu ganka ba. Ba mu ganka ba.
Don Allah ku yi hankuri, Malam Fari.
Kudi kwamedin nan da yake ba baka ba, shi sa ba ka iya samu ba.
Ah, to ka ji Malam.
Eh, kuɗin kwamedin da ba baka, shi sa ba ka iya samu ba.
To Alhaji, ko lafiya? Barka da shigowa.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lafiya lau. Na muna jin ka.
Sai mu ce wallahi tallahi muna manyan kasan nan ba su muna gaskiya, ba su yi ma talakawa adalci, ba su cika ma talakawa alkawari.
Na'am.
Kaga suna mantawa da kansu ne, suna neman mulki.
Haka ne.
Sai su zo su ce suka zo su yi ma talakawa kaza, suka zo su yi ma talakawa kaza. Yau ka duba, yau ba ku tausan wanda suka zo suka sai bond. Wani fa shi bond gaba shi ke ciyar da kanshi, shi ne tuwon gidan shi, Shine ruwan gidan shi. She ka zo baka tausaya mai ba, irin kuɗaɗen da kuka je outside kuka je kuka karɓi, za ku zo ku yi ma kasa aiki. Kuka cinye kuɗin nan duka, kuka yi kaso mu raba. Wanda ya doki kuɗin shi ya sa cikin bond, baka tausaya mai, she ka zo ka ce kamar kai za ka je kuɗin shi ka je ka yi aiki. Don Allah, don Annabi, Malam Fari, gaskiya ya yi aiki wurin nan. Ka gane ko? Ba za mu yi ma juna mu adalci. Yau kun duba wani lokaci, kuka lokacin COVID, kuka lokaci kamar kun ba mutane ruwa free, kun ba mutane wuta free. Sai yanzu aka zo aka ce kamar wai a'a, abin da aka zo aka faɗin nan an yi amai an lashe. A mu da kanmu ya jikinmu ya gaya muna, muna biya kuɗin nan ba kuɗin wasa ba. Yau ka duba yadda galamsey ba ta muna ruwa. Mana yau ka zo Ashanti Region, in ka ga gonakin da galamsey da ruwa ya bata muna ruwan mu, wallahi tallahi kai very sorry. Ka gane ko? Saboda Allah da Annabi, mutanen kasa, kun zo kan mulki ne ku ce kun zo ku taimaka ma talakawa. Alƙawarin da kuka yi ma talakawan nan ya kamata ku cika. Amma ni nawa bayani zai musu ne don kaga yanzu ko ya aka yi ba za su ce mu ba. Amma ni shawarar da zan gaya musu ne, don Allah, don Annabi, alkawarin da suka yi ma talakawan nan su cika. Salamu alaikum.
Kan ce last call na damu doki kenan, saboda muna da na damu dora mu sana, of course, abin ga personality profile mu na cikin studio already na interview na da shi insha Allah. Ita daidai wanga lokaci sama sai mu doki suka taimaka mana. So quickly, wancan da mu doki?
A bari mu fara da Rooks Collection. Rooks Collection kenan, su suka bani suturar da na sa yau. Nake Eh, I'm glowing, bling bling.
Gashi look all glowing. With the yellow and black and
Yellow and black. Yasa an kana neman two pieces, modest wear, long dresses, loose dresses, Turkish wear, kaftan maza, kaftan, jalabiya duka. Shi ka je kai ƙoƙari ka je Rooks Collection. Rook Collection suna nan ne Nima kenan, heading towards New Town, opposite Mayor Hotel. Wurin zaka samu Rook Collection. Suna kan Instagram a Rook Collection, Facebook kuma RNA Collection. Zaka iya kiran su akan 0243 2640 27. Rook Collection kenan. San bayan Rook Collection kuma, mana wani zaka duba?
Okay, mun duba, okay, wondering how to look modest and everything. Sai mu duba shi wannan Payless Boutique kenan. Payless Boutique kuma suke taimaka abin ga presenter su matan nan tana taimaka musu da kayan da suke sawa. Of course, Payless Boutique suna nan, ba suna da wuri bacewa, suna nan daga sunan shi Asali Boutique, if I'm right, kusa da
New Town Junction down. In ka wuce masallacin nan, heading towards Hajiya Zainab kwan lafiya, muna gaisuwa. Heading towards, in zaka je St. Peter's School, ka fito New Town Junction zaka same su. Sannan kuma ka fito St. Peter's School na heading towards New Town Junction, zaka samu Payless Boutique wurin.
Kan 0544 293 715, 05 0544 293 715. So quickly sai mu duba Hijama Herbal Clinic. Hijama Herbal Clinic, mu duka mun sai Hijama Herbal Clinic, Sharia Inclined Herbal Clinic ne. Abin da na da dama ne, abin da ke min kyau shine wanda suka kawo ya sunan shi na how do you call it?
Rehabilitation
Center, first of its kind for the Islamic community. Rehabilitation center, first of its kind for the Islamic community, which is very, very, very good. Isa Hijama Herbal Clinic ba suna daga cewa suna nan bayan Ecobank ne ke La Paz, kusa da police container nan. Right, kwaje gaba akwai Fatima Binti Rasul Masjid daga wurin nan. In an kai wurin nan, ka bi hannu dama, ka bi hannu hagu, ka gan ya sunan shi, how do you call it, Hijama Herbal Clinic daga wurin nan. Wai kira su, numbers nan an dora kan screening nan, kira su ka gan abin da Hijama Herbal Clinic ke yi. Suna exhibition, suna da don therapy, suna da spinal cord straightening, dukkanin su gaba ke da Hijama Herbal Clinic su na kamuna wanga ya sunan su kamu ga hospital ne sabida ya so a ba mu magani abin da ke samu mu. Kuma they don't use one medicine for all the sickness. Kowane ciwo da maganin nan suke prescribe su baka.
Lastly kuma bari mu duba fast fast dai, bari mu duba Twinikly. Twinikly, mu je wurin neman ilimi kenan. An kana neman yaranka wanda suka kare JHS da suke neman su je wato SS kenan ko, Twinikly International Senior High School, Tinasco, suna kiran iyaye da su kawo ɗalibansu wurin nan. And Twinikly is what nice conducive environment suke goya ma yara. Yasa in kana jiran results ka, zaka ka kawo 3 years terminal report ka.
A baka admission. Sannan wanda kuma suke son scholarship, akwai entrance exams da ake zanawa, in ka pass an baka discount. Sannan kuma early bird kuma akwai discount da Za a bayarwa.
ake bayarwa.
Yasa suna nan Kanda kusa da National Mosque nan. Kana so ka je wurin kai da kanka ka yi enquiries. Sannan kuma in kana son ka je yanan gizon su, www.tinasco.org, ko kuma ka kira su akan 022 020 227060 ko kuma 02 0200 549003 kenan. Last one zamu duba kuma shine wato from secondary school, ana farawa daga basic ne tukuna, amma ni na jump.
Basic ne,
Okay, ka je Oxford.
Sai mun je Oxford International School. Isa idan ka fito basic, sai ka je abin ga senior high school. Sa from senior high school na Oxford University.
When mu je Oxford University, not Oxford University, Oxford International School kenan, suna karɓan admission for yara daga crèche zuwa JHS level. Iyaye da yara su kawo yaran su wurin, zaka same su daga nan Madina kenan, kusa da AstroTurf na Oxford City Madina kenan, wurin zaka same su. Suna da conducive environment in suna da ultra modern facilities kamar science da computer labs. Sannan kuma suna extracurricular activities kamar swimming lessons, cadet karate, athletics da sauransu. Zaka iya kiransu akan 0244 034 339 da kuma 0245 361122 da kuma 026 222 0676. Kuma suna da school bus wanda suke so suka yaran su a zuwa dinga ɗaukar su da safe, ana ɗauko su kuma da rana. Suna da wannan duka facilities. To masu kallo, a daidai wannan lokacin yanzu zamu je mu kawo muku trending issues, trends da ke faruwa akan social media, kafofin sadarwa na zumunta, da queen of the social media trends tana tare da mu, Kadi K, aka Baina Kadiji, aka
Baina Zugu Wengiya.
Aka KKKK. Ita tana da AKAs da yawa cikin gidan yasa muna tare da Kadi K.
Information Minister.
Information Minister Baina TV.
Lafiya.
Lafiya, lan tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya yau, ya weekend?
Na ne kawo bulala cikin student ka ne.
Bulala, me faru?
Saboda kun ci cikin time yana.
A yi hankuri shi ya kisan muka sometimes in abun ya dame mu ne, we are so passionate, muna so mu faffasa duka.
Okay.
Ki hankuri.
Magana gaban yi. Bari shiru. I'm not gonna say anything. Go ahead.
Okay, Khadija, take it away.
Okay, so without wasting much time, let me get the viewers kun lafiyan ku da kare saduwa da ku kan program na Tsarin Safiya kuma kan social media trends tare da ni Khadija Kubra Kela. Ni over the weekend dai ababe da dama sun trend, especially wakan Sarkodie da ya trend kwanakin ga. We were all expecting. Even last week na kawo muku leak of the song na Stay Up shi da legendary Bob Marley. However, na whatever they happen way finally ya kamata we have to congratulate Sarkodie because he has featured a ghost. Yes, it's Sarkodie na cikin trends mu ne. Sannan kuma still today I think Sarkodie na trending sosai saboda whatever that Shatta Wale ya faɗi. Sannan kuma Bongo Ideas shi ma ya doki opportunity ya yi magana on that issue. So he said, muka je kan Twitter mun gani Bongo Ideas wai Shatta Wale project with Beyonce is bigger than any international collab of Sarkodie's, including his recent one which with Bob Marley or be the trainer catch up, but they aren't co-equals. But then co-equals. Sannan kuma yazo ya ce kamar why should we congratulate Sarkodie because he has featured a ghost? That is about Bongo Ideas now. But however, a lot of people are not really excited with what he said. So when you go on Facebook, so when you look on our screen, mun gan kamar Bongo Ideas, picture Bongo Ideas, na Sarkodie, and then it says, the headline says, "The dead only features the dead. Bongo Ideas react to Sarkodie's feature on Bob Marley." So he took this to Twitter. The year described feature of Sarkodie as so when you look at muka duba kan screen mun gani Sarkodie, somebody mai suna Kwabena Gabriel, where the way Sarkodie and Stonebwoy get sense in answering question, I can't say some for Shatta Wale. This is because regarding to the issue in the Sarkodie ce Shatta said Sarkodie has featured a ghost.
Ghost.
Yeah, so Sarkodie also answered by saying that this is not a Shatta Wale or Sarkodie issue, it's something that we all have to look up for. But then He take that as a compliment. So we have videos of Shatta Wale da lokacin da yake ce kamar Sarkodie has featured a ghost. In video ya ready, I think we might see that video on our screen in a moment soon.
Feature Bob Marley. It's so beautiful. At least we have somebody that can feature a ghost. We should praise him. Charlie, we should praise him. It's not anything that it is. Oh, this one is just, even, yes, but we are not even talking about that. That's why we go feature ghost. We dey there, we dey there, we dey talk some things.
So then away from that, the answering that this question, the rap now, Sarkodie ya yi Twi a lot. So people were thinking that why didn't he rap in English so that he can cross boundaries and then to penetrate the international market. However, in the Twitter space interview, in a Twitter space discussion with his fans, we come on, yes, he rapped 80% English. However, in the management, Bob Marley, they decided him, they told him to rap in Twi so that they will also have a different feel of it. So in a Twitter space, he said that to his audience. We have the audio of that in my already. I think we have to hear from the horse's own mouth.
The verse that I thought was going to be the one which me and you agreed on. We sent it. We sent it to the people.
I remember the feedback, right?
Label. Yes, the feedback was they chose me because they want Twi.
Too much English. Yeah.
Yes, exactly. They were like they want me to do Twi, and that's what they like. So I was like, wow, I was blown away because I did a little bit of Twi in the first one. Was so now the percentage was about 80% English and then some Twi in there. But then they were more interested in the Twi, and then they said that is the reason why they got me on the project. So the essence is for me to like speak my native tongue. It's lovely when you hear it. So then I was like, okay, that is, of course, that one is like, we're good to go. So
that is it. I hope you've all heard from the horse's own mouth. Kenan. So away from Sarkodie, I'm going to Dian Duncan Williams, mai suna last week. Now, na faɗi kamar ya complain kamar da aka kama shi. So now he's back again. Ya apologize cewa kamar what he said was inappropriate. We should present for apologies from the public. It's what he said.
Hi guys, my name is D Wills, and I'm here again to update you on the situation that I posted about the other day. First and foremost, I believe that one, I was wrong in the situation because I did not inform anybody that I was traveling, which was a big red flag. And that is what caused reason for concern and commotion and all of that. My family loves me very much. They were just trying to protect me and didn't know what was going on. There were all kinds of rumors that I was kidnapped and didn't know what was happening, so they had to react in the manner that they reacted in. I would like to apologize to my father publicly for the video that I made. I know that he loves me and just wants the best for me. And he's a very good man and has always supported me, and we will get through this as well. So I'd just like to thank you all for your concern and your comments, and keep.
All right. Dian Duncan kenan there, he was to his family. So we are going back to Sarkodie again. Just as I stated earlier before show today, it's all about Sarkodie. So he granted an interview talking about everything, how it started, and even where he described Obrafour as someone who motivated him to start his rapping career. Isa mu ji abinda Sarkodie ya faɗi in an interview.
If every line is like out of what his brand stands for. So that's the same feeling I have with Bob Marley, the legend. But Exactly.
it's like you're entering that person's arena.
So I have to. And then we all know that at this point, it's even disrespectful to bring him into my arena though, because the work he's putting in.
We follow. So he set the pace for what I have to do. So the record is not, yes, I brought it home. I seen having my producers from Ghana, but the message and everything that he stands for, I have to make sure that I back it. But I got away with the song because the song was not one of his super conscious type of records. You know, this is love, so I could get away with it.
It's interesting. I heard the song and
Spiritual at that moment. And I think I did like four verses and I had to choose the right one. You know, everything I say, I'm like, ah, I'm saying something next to Bob Marley. Like, it feels like me and him in the booth. Like, you can't. There are a few people that I feel like that when I work with them. The man that inspired me to rap, Obrafour, he's a rapper. He's never cursed. He's never used profanity. And he was catering to the youth. I didn't know how he was able to do that. I tried it, but you know, the new generation is hard to like keep it too censored. You want to say stuff that you feel. But that's what I respect about him. So anytime I'm about to work with him,
So on this note today, I'm sure nan ga za mu kawo muku ƙarshen social media trends. But before that, Silva, kin ji kan mutumin ki ya je ya aure Catholic lady, Fentuo Tahiru?
Oh, thank you. Ai musulunci bai hana ba ai.
Yeah, bai hana, but then Muslim, social media Muslims are not taking it cool.
Ah, social media Muslim kuma.
Musulunci bai hana ba ai.
Muslims on social media are not taking it cool.
Bari in shiru.
Ko dai mai mana ko dai musulunci wai they can marry Christian and Jew women, haka aka ce ko dai ba ka
Amma akwai dokan da aka dora, akwai dokoki.
There's more to it than just
Balle mace nan, akwai dokoki da aka dora mata.
Dora mata.
Ya kamata ne ka duba. Ka make sure kaman ba ta taba ya sunan shi, yes, kuma no, it has a lot of, I mean, wanga isa it's about to shiga wurin.
Tukunna. Oh, You on that note, tunda ba mu da ba mu ba malamai bane. On that note,
Aha, saboda malamai zo su yi. Akwai dokoki, akwai dokoki.
On that note, za mu kawo ƙarshen social media trends. Khadija, mun gode da kika kawo mana, aka Information Minister, aka KKK. A ba no kike ba tafiya. Root Collection suka sutur suka baki kaya kuma Eh, yau mun kala, mun kala.
You look so beautiful. Eh,
Affordable Beauty Store, in kana son best makeup, kayan makeup.
Sama.
To, okay. All right. A nan za mu kawo ƙarshen wannan segment. Za mu je mu dawo mu zo mu dora muku shirin yadda muka saba. Ku kasance da mu.